Gani dai wannan ita ce mota wanda aka sawa matasa a jihar Kano a gidan damben Mamman Bashar Ɗanliti, a wanda ake fafatawa a Ado Bayero Sakoya da ke sabon garin jihar Kano, wanda mai girma Murtala Sule Garo, wato wanda yake ɗan takarar mataimakin gwamna a jihar Kano, ya sawa matasa wannan mota. Kamar yadda kuka gani, wannan mota ita ce wanda ya na ɗaya zai lashe wannan mota. Ga kuma mashin kamar yadda kuke gani ga wanda ya na biyu. Ga mashin dai kuna gani sabo kar ga wanda ya na biyu a wannan gasa da ake fafatawa ta matasa. Kuma za a fafata wannan final ranar Ladi 26 ga wannan wata da muke ciki. Ranar Juma'a kuma za a yi semi final, shi kuma 24 ga wannan wata da muke ciki. Kamar yadda kuke kallo dai, wannan ita ce wannan mota ta da ake fafatawa wanda aka zo kusan ƙarshe, wanda yanzu mutum huɗu suka rage, ta Murtala Sule Garo a wannan gidan dambe na Mamman Bashar Ɗanliti da ke sabon garin jihar Kano. To kamar yadda kuka gani dai, za mu tattauna da shi Mamman Bashar Ɗanliti, mai gidan ciyaman na gidan damben, ya mana ƙarin haske game da wannan final za a yi da kuma semi final. Mamman Bashar Ɗanliti, muna jiran zuwanka. To masu kallo, kamar yadda kuke gani dai, ga Mamman Bashar Ɗanliti nan, shine ciyaman na wannan gidan dambe, kuma shine kuma ake fafata wannan dambe a gidansa na Murtala Sule Garo, wanda ya sa wannan sabuwar mota ga matasa, wanda wannan dambe ya zo ƙarshe inda aka zubar da mazaje. Yanzu damben ya zo saura mutum huɗu, kuma za a yi semi final, wato dambe na kusa da na ƙarshe kenan, ranar Juma'a 24 ga wannan wata. Sannan za a yi final kuma ranar Ladi 26 ga wannan wata da muke ciki. Mamman Bashar Ɗanliti, kai ne chairman na wannan gidan dambe, kuma kai ake fafata wannan dambe a gidanka, wanda mai girma Murtala Sule Garo ya sa wannan sabuwar mota domin ɗaukaka wannan wasa na dambe. Me za ka ce ga wannan final za a fafata?
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Al'ummar Najeriya gabaki ɗaya da ƙasa gabaki ɗaya, muna muku barka da lura da mu, kuma muna muku barka da lokaci da ya kawo mu. Allah shi kawo zaman ƙasar mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. To wannan wasa dai ya zo ƙarshe, masoya dambe na Najeriya, ya zo ƙarshe. A ranar Juma'a idan Allah ya kai mu za mu yi semi final, sannan kuma ranar Lahadi idan Allah ya kai mu za mu yi final. Don haka magana ce, muna godiya ga Murtala Sule Garo, muna godiya ga deputy gwamna da kuma gwamnati Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Don wannan albarkacin Abdullahi Ganduje ne muka samu waɗannan abubuwan, da magoya bayansa na bayansa suka ba mu wani abu. Kuma muna fatan da cewa duk wani ɗan siyasa ko shugabanni da suke Najeriya gabaki ɗaya, abin da ya kamata su dinga yi, suna taimakawa al'ummarsu, wasansu da ƙasarsu, yadda wasan zai ci gaba.
To misali, Mamman Bashir, kafin ka nutsu cikin wannan fira, ko a taƙaice, wai wannan zarata na matasa da aka fafata wannan damba, mutum nawa ne suka fafata wannan damba har ta kaga mutum huɗu yanzu?
To gaskiya na farko an buga wasan nan tsakanin wurin mutum 86, kuma ya rage saura mutum huɗu, guda biyu Gurmaɗa, guda biyu Jamus, guda biyu Arewa, guda biyu Gurmaɗa. Wanda yake Gurmaɗa shine Bagon Zayyanu, sannan kuma Mani Shagon Garkuwa, defending champion kenan, dan shi ya ci bota bara ma daman bana kuma yana nan tsaye. Sannan kuma a Arewa akwai Ramadan, akwai Bagon Inda. Na farko bayan da za a yi wannan zaɓen, za a yi shi Bagon Inda shi zai je ya zaɓo. Idan ya zaɓo, in ya yi kisa, to ɗan Gurmaɗa guda ɗaya ya tafi final direct. Idan kuma an buge shi, to shi ma kuma ɗayan ya tafi final direct. Sannan sai a junansu. Kaga kenan Bagon Inda in ya buge, dole sai sun zo sun yi damba da shi da Ramadan. Sannan kuma Wurin neman a sai sun yi damba da Ramadan, sannan wani ya buge wani, sannan ya tada ɗan Gurmaɗa nan da tafi final.
Wurin neman na uku kenan.
Sannan kuma su ma kuma idan an ce idan ɗan Gurmaɗa ne ya kisa ya buge Bagon Inda, to shi ma sai sun yi damba a junansu a tafi final. Dan final dole ne za a yi dambe. Ba za a ce final ba a je a tara mutane a final a daga hannu, wasan ba zai ci gaba kenan ba. Da haka mu a kundi da muka duba magani, ka'ida ne, dole ne in sun kai mutane 10 ko sun kai mutane 20 can da mutum ɗaya, to wannan mutum ɗaya ya tafi final direct, sai dai su junan su kashe junan su, su ta kashe junan su har a kai an samu wanda zai fito. Saboda shi wannan wasan combat ne, kowa na iya cin yana iya cewa ni ban yadda ba, dan garinmu daban, garinku daban, gidanmu daban. In ka samu kanka za ka kai wa, ni ma ka samu kai da zan bawa.
Wato in na fahimce ka, goma a ba su dama kenan in sun bawa junansu, in kuma za su fafata dambe duk kai ba ruwan kai dan kallo ne.
To dama Ai haka wasa yake. Idan mu kira su, in sun ce sun ba, kuma shi ma mai zai cewa wane ce ya bar wane ba.
Dole sai ya zo tsakiyar fili ya daga hannunsa ya ce ya bayar, saboda na farko in ya ce ya bar wani, za a zo a ce daga baya ai ba mu yadda ba, ai an je an yi munafurci ko an yi wani abu. Ya zo fili, tsakiyar fili, ya ce ya bayar.
Gaban al'umma.
Gaban al'umma ya ce ya ba da, wannan shi wa kansa. Da haka mu abin da muke so muke wata rana idan abin ya kai miliyoyin kuɗi sun ya zama miliyoyi, ya zama da cewa an ɗaga cewa wasan ma kai kanka kai da kanka ba za ka ce ni ba zan bar masa ba, saboda dama ni ma nake, kai ma ni ma kake yi. Shine abin da ake so a combat.
To misali, Mamman Bashir Aliti, wannan gasa da za a fafata, wato final da kuma semi final, me zaka ce ga al'ummar jihar Kano na farko kenan, sannan kuma me zaka ce ga su 'yan damban nan wanda suka rage a ƙasa, ga wanda ya nasara da kuma wanda ya samu rashin nasara?
To na farko dai wasa ne wanda za a yi ila mai zafi. Duka waɗannan yaran kowa mai zafi ne, kuma kowanne yana ganin zai iya ci. Mu al'umma da za mu ce al'umma masoya dambe wanda za su zo kallo, to su tabbatar da cewa fa